Haƙƙi na nawa kenan? Kuna biye da ni? Haƙƙinsa na uku, al'imanu bi umumiyyati risalatihi, imani da gamewar manzancinsa. Dole ka yadda manzancin ba na Larabawa ne kawai, ba na mu Hausa Fulani ba ne kawai, ba na Najeriya ba ne. Lalla, wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhira walakinna akthara nas menene la ya'lamu. Haƙƙi na uku kenan, kai imani da universality na manzancinsa. Kuma gamewar manzancinsa iri biyu ne. Kun gane ko? Akwai umumiyya ta'addudiyya da umumiyya ta'abbudiyya. Wancan larabcin da kyau. Akwai gamewar manzancinsa ta'addudiyya ta fuskar hantsi leƙa gidan kowa, ma'ana shi muke cewa wato gamewar manzancinsa ga dukkanin mutanen duniya. Don ya ce illa kafatan linnasi, annasu bi Najeriya faqat, anhanu nasu faqat. To shine gamewar ga kowa da kowa. Dan China kake, dan Koriya kake, ko dan ina ne, an aiko Muhammad zuwa gare ka sassa. Ya rage na ka tashi ka san wannan mutumin kafin lokaci ƙure maka. To shine ka yi imani da umumiyya na manzancinsa ta fuskar mai ɗaiɗaikun mutane. Domin wannan haƙƙi na uku yana da rassa biyu ne: umumiyya ta'addudiyya da umumiyya ta'abbudiyya. Fuska ta biyu, gamewar manzan ta fuskar mai ibada, ma'ana ya zo da addinin da komai da ka sani ibada ne. Yankan farce ibada. Yanzu kuna karanta Nasa'i, hatta aswaki ba ƙyale ka ba. Duk ba mun yi ba? Za mu shiga hadisin da ke magana kan rage gashin baki, qassu sharib, hadisin na 13 yau. Hadisin mu na gaba duka duka an ce duk mai imani kada ya wuce kwana kaza bai rage gashin bakinsa ba. Za mu gani cikin hadisi. Sai da aka ba mu time limit da gusar da gashin mara da na hamata da gashin baki ga maza. Mata ne kaɗai aka cire su game da gashin baki don ba nasu ba ne. Amma da gashin mara da hamata da kaza kaza, wannan an ba mu lokaci cikin hadisin Anas, kar a wuce kwana 40. Duk wanda ya wuce kwana 40 bai rage farcensa ba, ya yi sabo. Za mu gani cikin hadisin. Don ka san wato gamewar saƙon musulunci, to ka yadda da gamewar manzancinsa. Haƙƙi na nawa kenan? Haƙƙi na huɗu, tasdiquhu fi kulli ma akhbar. Ka gaskata shi kan duk abin da ya faɗa, in ya tabbata ya faɗa, ba hadisin ƙarya ba. Dalili, Allah ce wa ma yantiqu anil hawa, baya magana kan ba iri na irin ka ba ne. Shine haƙƙin manzon Allah na huɗu. Saboda kana magana haƙƙinsa, kama san waye tukun shi misali. Haƙƙinsa na biyar, ta'atuhu fi ma amar. Yi mai da'a cikin duk abin inda ya tabbata yayi umarni ayi kaza, to dole fa ka bi. Ati'ullah wa ati'ur. Aha. Haƙƙi na biyar, la, haƙƙi na shida, wajtinabu ma naha anhu wa zajara. A nisanci duk abin da ya ce ahir, yayi tsawa, to a bashi. Bahaushe ma ya ce yo ai matar na tuba. To kai ma in ka tuba fa, in na tuba fa, Allah na son mai tuba. Duk abin da ya ce ahir, to ka nisance shi. Misali, yana cewa cikin hadisi tabbatacce sallallahu alaihi wasallam, ya ce ku daina kallon waɗanda suka fi ku a samun duniya, kuke kallon waɗanda kuka fi su. Saboda idan kullum za ka ringa kallon wanda ya fi ka samun, ba za a gode wa Allah ba. Kana da keken hawa biyu, to shi ba shi da keken. Allahu akbar. Ko? To in ka ce kullum kana kallon mai babur, to ba za a gode ma Allah ka nema keke biyu ba. Ta kaga wannan misali ne na hannunsa sallallahu alaihi wasallam. Ba zan ba da saboda yanayin lokaci. Haƙƙi na nawa? Na bakwai, Wato wa Allah yu'badallahu illa bima shara'a. Kar a bauta ma Allah sai da abin da fa ya ce ga yanda za a yi. Haka wanda ke raya wani biki ko taron maulidi ko kaza, tambaye shi ya annabi ce a yi. An yi mutuwa a yi addu'ar baka ka ce ya annabi ya nashi. Ba malamin da ya isa ya baka amsa ganne. Sai dai kamo can, kamo nan, kamo nan kawai. To haƙƙin annabi ne kar ka bauta wa Allah sai da abin da ya shar'anta. In ka ɗauko ra'ayinka za a barka da kayanka. Ga hadisi nan ƙarara. To sai dai sai wani Allah ya ganar, Allah ka ganar da mu. Haƙƙi na nawa kenan? Haƙƙi na nawa kenan? Bakwai ko takwas ya jama'a? Za a shiga na takwas. Haƙƙinsa na takwas sallallahu alaihi wa sallama, at-ta'assi wal iqtida'u bihi. Ya zama maka uswa. Laqad kana lakum fi rasulillahi, ya zama maka abin koyi. Shine role model ɗinka. Duk wani role model ka rabu da shi. Ga model ɗinka nan, Muhammadu Rasulullah. Ya yi ci abinci, ya yi sha ruwa, ya yi kasuwanci, ya rayu da matansa da makwabtansa. Shine at-ta'assi wal iqtida'u. Haƙƙinsa ne ka san da wannan. Haƙƙi na tara, wato tahkimuhu inda tanazu', a mayar da shi alƙali lokacin da ake ja in ja, kai ka ja, ni na ja, to fardu ilallahi war rasul. To manzo Allah ya ce yana da haƙƙi. Idan an ce a koma zuwa dokar ƙasa, mai tsarin mulki ya ce to ga tsarin mulkin mu nan. To mu mun yadda ma, mun yadda manzo Allah ya zama shi alƙalin mu ma a dokokin mu yau, a rayuwar mu, sai da awar biki kawai. Ya Allah ya ce da soyayyanka ta gaskiya ce da ka bi shi, shi masoyi kan bi masoyi ne. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal habiba liman yuhibbu muti'u. Mu ci gaba ko mu tsaya? Haƙƙi na nawa kenan? Ya jama'a, za mu shiga na nawa? Haƙƙinsa na goma a gurguje sallallahu alaihi wa sallama, idan yanke hukunci, intifa'ul haraj amma qada. A kul kar ka ji wani damuwa, ai kai to yanzu hadisin annabi haka ya ce ni na damu sam. Da ya ce hatta yuhakkimuka fi ma thumma la yajidu fi anfusihim menene harajan mimma qadai. Dole a samu intifa'ul haraj. Idan ka mai da shi alƙali, to kuma dole haƙƙi na goma ka ji baka da ƙwarnafi ko wata karciya a zuci, kenan kana da shakka kenan. Haƙƙi na 11, wa yusallimu, su miƙa wuya gaba ɗaya. Manzo Allah ya faɗa, ya tabbata na sallama. Ya yi aiki kaza, eh zan bi. Bai yi ba, in duk duniya suna yi ba zan yi ba. Domin Allah bai aiko kowa gare ni ba sai shi. Mu dawo cikin hankalinmu. Haƙƙi na nawa kenan? Haƙƙi na 12, ba shi kariya. Ya Allah, addifa'u anhu. Daga abin da aka yi a Faransa ko a ina, yau har ma nan gida ba a yi ba? Kana magana Faransa, a nan gidan fa, yaron nan la'ananne da ya yi, hannu mai aka yi masa? A nan tukun mai aka yi mai? Ba kawai masu ƙaryan son annabi ba, munafukan lauyoyi, yan human right, wayan ɗaukaka ƙara, ga ma matsala gidanka tukun mai kai da shi? Ai shi nake nufi da wato to kare bai yi haushi ba ya yi mai. Su arna ne in sun yi haka. To wanda ke ce shi musulmi ne fa, yayi a gidan mai aka yi mai? Ba shi kariya. Ƙarƙashin ba da kariya ne kamar da na gaya muku, akwai French products har guda 40 na tsatsamo su. La'alla lokaci sai dai wani lokaci mu samu dama ko gun tafsiri gobe mu baje kolin su mu bayyana su gaba ɗaya. Haƙƙi na goma sha, na'am, 13 ko? Wato yawaita yi mai salati. Sallu alaihi wa sallimu taslima hatta tanalu jannatan wa na'ima, in ji mawaƙi. Waɗannan a taƙaice, a dunkule, a core, a mulmule, a haɗe wuri guda, su ne haƙoƙin Annabi Muhammad sallallahu.
Na ce su ne, ya kamata in ce wasu daga cikin haƙoƙinsa. Kuma ka ce za ka kare annabi, kai asuwa? Shi dama kararre ne gun Ubangiji. Kai kake neman tsira ai. To wannan kenan a taƙaice. Na ga ya kamata ne in fara muku da wannan, don nakan fara da tsokaci. Na biyu, ɗalibin da ya yi rubutu kwanaki na ji daɗi ƙwarai. Na so in tsatsamo ɗaliban da na ga suna da ƙwari cikinmu, ringa tura musu assignment. Na so in ba su baiti na 155 zuwa 156 da 7 cikin Alfiyatul Iraqi kan ilmul hadith. To la'alla in Allah ya sa muka fara, in Allah ya raya mu lokaci na gaba ko sati mai zuwa, to kila zan ba da assignment ɗin. Yanzu za ku iske majalisin ya ɗan samu canji saboda masu karatun duk uzuri ya riƙe su. To sai a ƙara da haƙuri, in muka samu lokaci shikenan, abin da ba samu ba Allah dai ya sanya masa albarka. Hadithin mu na 13, babu qassi sharibi, babin da ke magana akan datse gashin baki. Kitab me? Kitabu tahara ko? أخبرنا علي بن جحر كو حجر قال أنبنا عبيدة بن حميد عن يوسف ابن صهيب عن حبيب بن يسار عن زيد بن أرقم قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من لم يأخذ شاربه فليس منا. حديث كده. To yanda muka saba, mukan ɗauko mazajen da ke cikin isnadi, haka ne? Mu bayani akan su. Ku duba da kyau, khumasi ne ko sudasi ko suba'i ko ruba'i? Khumasi ne? Mutum biyar ne? Ali bin Hujr, Abidatu, Yusuf bin Suhaib, Habib bin Yasar, Zaid bin Arqam shine sahabin. Ko? Dama abin da muke magana shi mawallafin Nasa'i tsakaninsa da manzon Allah, mutanen da ke tsakani nawa ne? In biyar sai ka ce khumasi, haka ne? In uku ne mu ce thulathi, in huɗu ne fa ruba'i. Tayyib. To waɗannan mutane wane ne Ali ibn Hujr? Shine Ali ibn Hujr ibn Iyas ibn Muqatil ibn Mukhadish Abul Hasan Al-Marwazi, cikakken sunan shi kenan. Muna so mu san rijal din. Kuma an haife shi a shekara ta 154. Ya girmi Shafi'i ko Shafi'i ya girmi da shekara 5, Imamu Shafi'i ya bai shekara 4. Ya rasu a shekara ta 144 ko da 41. Imamun Nasa'i ya yaba masa yabo mai daraja, ya ce thiqatun hafizun ma'amunun. Ai thiqa ne, rumbun karatu ne, amintacce ne. Mutum na biyu Abidatu, ko ba shi ba ne? Abida shine Abidatu ibn Humaydin ibn Suhaib At-Taimi, shi ma thiqa ne. Ya rasu a shekara ta ainihin wato an haife shi a shekara ta 107, ya rasu 100 da ainihin 90. Sai Yusuf ibn Suhaib ko Al-Kindi, shi ma thiqa ne. Haka ya Ibn Ma'in ya faɗa, haka Abu Hatim Razi ya faɗa, Imamun Nasa'i ce laysa bihi bas, ba shi da matsala. Sai mutum na nawa? Habib ibn Yasar, shine Al-Kindi Al-Kufi, shi ma amintacce ne, thiqa ne, karɓaɓɓe ne. Sai sahabin shine Zaid ibn Arqam, shine Zaid ibn Arqam ibn Zaid ibn Qais ibn Nu'man Abu Sa'id al-Madani al-Kufi. Ya rasu a shekara ta 60 da ainihin wato 8. Waɗannan su ne waɗanda ke cikin wannan isnadin. Kun gane? Kuma wannan hadisi darajansa hadisi ne sahihi. Al-Bukhari ya ruwaito hadisi mai lamba 2741 da 60 da Imamu Tirmidhi nake son ce 2661. Haka Nasa'i baya ga nan wurin can gaba ya sake fidda hadithin, hadisi mai lamba 547. Imamu Ahmad aurare guda biyu, hadisi ne ingantacce. In kana son ka samu inda za ka samu waɗannan information, je ka ɗauki at-Tahrib al-Kabir, Tahdhib al-Kamal al-Mizzi, Taqrib at-Tahdhib al-Thiqa na Ibn Hibban, al-Jarh ta'dil da sauransu misali. To hadisin me yake cewa? Hadisin yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam ya'khudh sharibahu, duk wanda baya datse gashin bakinsa, shine man lam ya'khudh, wanda baya rage wani abu na daga gashin bakinsa, to falaysa minna, baya tare da mu, baya cikin mu. Ashe babbar magana ce. Ashe mutum ya bar gashin baki bususu yahudanci ne. Ka ji dai hadithin dai. Amma sai ga musulmi ya bar gashin baki har wajen leɓensa na sama, in yana shan ruwa gashin na taɓa. Ni ba zan sha ba in ka bani, wala ba zan sha ruwan ba. Ko da nuna ina kyama da aikin nan naka, kuma ga hadisin annabi cewa duk wanda bai rage gashin baki ba namu ba ne. To me kake fahimta da irin wannan magana? Suka ce duk aikin da annabi ya kore mutum sallallahu alaihi wasallam ya ce baya cikin mu, to fa yana cikin kaba'ira. It's serious. Kana gani kamar abun wasa ne. Wace ai in ka bar gashin baki ka fi barazana. Yau barazana gawa da wannan kazantar? Astaghfirullah. Ai barazana ka in ma za ka yi mashi ɗan ka bi Allah ka bar gemunka. So kun ji wannan hadisi, baya cikinmu wanda bai rage gashin bakinsa ba. To khilafar ita ce a kwashe ne gaba ɗaya ko kuwa a datse ne? Malamai wasu ka ce a abin da ake nufi ne ka yi iya iya wajen kankare shi, amma ba ka aske shi skin ba. Imamu Tirmidhi ya ce a'a, ai wasu rayu sun nuna cewa a aske shi ne amma kwalkwale shi gaba ɗaya. So matsala ce ba matsala kanta misali. Shi Imam Malik yana cewa duk wanda ma ya aske a masa bulala. Wasu suka ce musla ne, amma maganar su ba ta da ƙarfi. Sai dai mun fi rinjayar da misali ba sai ka aske duka ba. In ka aske bisa bayanin Tirmidhi ba za ka ce mutum ya haramun ko ya laifi ba. Gashin baki aka ce, ban da gemu, gemu wannan no-go area ne. Ka bar shi ya tsira, don me za ka aske shi? Aske gemu haramun ne, kowa ya san da wannan. Hadisi mu na farko kenan ko? Hadisi na biyu, babu tauqiti fi zalika, babin da ke magana akan shin an keɓe lokaci ne wajen rage farce da tsige gashin hamata? Ai mun yi magana baya, da aske gashin mara, na'am, da kaciya. To shine hadisin mu na gaba. Yace akhbarana Qutaybatu qala haddathana Ja'far huwa ibn Sulaiman an Abi Imran al-Jawni an Anas ibn Malik. Mutum nawa ne? Na'am, ke ruba'i ne ke quadruplet, mutum huɗu ne kawai. Isnadin mu da ya wuce khumasi ne, wannan kuma madalla ruba'i. Qala wa qatalana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi qass ash-sharib wa taqlim al-adfari wa halq al-'anati wa natf al-ibt alla natruka akthar min 40 yawma. Kaji hadithin kenan ko? Wa qala marratan ukhra 40 layla. Mun ce mutum nawa ne? Hudu. Mutum na farko shine Ja'far ibn Sulaiman, shine Abu Sulaiman, Qutayba afwan, Qutayba ibn Sa'id. Ko Qutayba bayani ya riga gabata akan shi, ba sai mun maimaita ba ko? Farkon littafin Nasa'i da wa aka fara? Da Qutayba ibn Sa'id. Wani malami kuma ya rawaito daga gare shi baya ga Nasa'i? Na gaya muku a nan. Waye? Cikin alkutubu sitta, littattafan nan guda shida, baya ga sunan Nasa'i, wane ne kuma cikinsu ya zamanto malami na farko? Qutaybah ibn Sa'id ne.
Ba Bukhari ba ne, Ibn Majah ba shi ba ne. Mun faɗa a nan shine Imamu Tirmidhi. Imamu Tirmidhi. Bukhari al-Humaidi ne, Abdullah ibn Zubair. An gane ko? Muslim Zuhair bin Harb. An gane ko? Yawwa. To a nan sai Qutaybah ibn shi kuma ya samo daga wa? Ja'far ibn Sulaiman. Ja'far ibn Sulaiman wato ɗan Sulaiman, baban Sulaiman kenan. Domin ana ce da shi Ibn Sulaiman kuma ana ce da shi Abu Sulaiman alkunyarsa. Mutumin Basra ne kuma Ad-Dabbi. Mutum ne amintacce, thiqa ne, inji Ibn Ma'in. Sai dai kash yana ɗan karkata zuwa ga shi'anci. An gane ko? To don me ruwaito shi Imam Nasa'i inda haka ne? Inda ka san ya tashayya. Shi yasa Yahya Al-Qattan ya raunana shi. Yace san ba za mu karɓe shi ba. Abu Umar Ibn Abdul Barr An-Namiri Al-Maghribi ya raunana shi saboda wannan aqidar tasa. Sai suka ce a'a, malamai da yawa sun gamsu cewa in dai fagen ruwaya ne mutum ne amintacce, fiqa ne. Ka bar shi da wannan matsalar tashi. Sai Ibn Hibban ke cewa malamanmu sun gamsu duk lokacin da mutum mai riwaya yana da ƙwarewa a fannin hadisi, yana da hadda da ƙwarewa, to za mu karɓe shi da sharaɗi in baya gayyatar mutane zuwa ga bid'a shi. Kun gane bambancin? Imamuna Malik ya faɗa kamar da cikin Siyar A'lam an-Nubala na Imamu Zahabi, mujalladi na 7. Imam Malik yana cewa, ku kiyaye maganar Maliku. Maliku na cewa, Allah ya ƙara masa rama, ya ce mutum huɗu kar ka ɗauko ilimi daga gare su. La yukhadhu al-ilmu an arba'ati nafar. Mutum huɗu ba za a ɗauki ilimi daga gare su ba. Mutum na farko safihun yu'linu safa. Mutum wawa mai wauta, ya zama gaɓo yana kuma bayyana gaɓantakarsa har an san wawa ne. Calikancinsa ya kai, ba shi da kamun kai. Ta wannan ba za a ɗauki ilimi a gare shi ba. Sai yake cewa wa in kana arwan nas, in DF mutane ruwayar hadisi ba za mu karɓa ba, saboda muna kallon bai kimanta ilimin ba, yana bayyana wauta. Kun gane ko? Ɗaya kenan. Na biyu sai ya ce wa sahibu bid'atin, shine mahallin shahidina. Wa sahibu bid'atin yad'u ila hawahu. Da duk ɗan bid'an da ke kiran mutane zuwa ga bid'an shi, to ba za karɓa ba. To ashe hikimar da ta sa Nasa'i ya ruwaito daga wato Ja'far ibn Sulaiman, tare da yana da shi'anci tare da shi, ma'ana yana fifita ruwayar Sayyidina Ali sama da Abubakar da Umar. Har suka ce da shi, shin kana zagin Abubakar da Umar? Ya ce a'a, amma dai ba son su nake ba. To me kenan? Ba cinya ba? La ilaha illallah. Allah tsare mu da bata. To amma kuma yana da gaskiya, yana da fiqa, fiqa ne. Shi ne yasa ainihin al-Imamu Ibn Hibban yake cewa malamai sun ce da mu in dai mutum ba yana miƙa goron gayyata zuwa ga bid'arsa ba ne, shikenan lana sidquhu wa alaihi bid'atuhu. Gaskiyar za mu ɗauke ta, bid'a sai riƙe kayan shi. Wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa madalla. Ina fata a fahimci wannan da kyau. To yana cikin wannan isnadi, Maliku ya ce mutum na biyuwa wanda ke kiran mutane zuwa ga na uku, sai ce duk mutumin da yake ƙarya a cikin zance tsakaninsa da mutane. Ya ce in ya bayyana tsakaninsa da mutane yana ƙarya, ya ce to ba ni da tabbas cewa ba zai ma annabi ƙarya ba, saboda bakin ya saba. Saboda mutane da ba sa wasa, shi yasa a lafazanka ka mai da hankali. Yan uwa, abin da kake faɗa tsakaninka da al'umma, yi ƙoƙari jama'ar annabi su fahimci cewa kana kamanta gaskiya.
Zama daidai 100% wannan kuma ai mu muna da kasawa irin tamu. Amma kada a ce mafi yawan zance kai wani ne kai kwarabu da zancensa ƙarya ne, ai babu kyau haka ai. To Maliku na cewa in dai mutum yana ƙarya tsakaninsa da mutane, ni ba zan karɓi hadisinsa ba, saboda ba da tabbas cewa ba zai ma annabi ƙarya ba. Wannan magana muhimmiya ce. Na huɗu sai ya ce da mutum salihi, salihi ne mutumin kirki, amma gafalalle ne. Ya haddace hadisi a ce kawo, ya yi ta inda inda ya kasa gawo maka hadisi ɗaya. Wato yana da gafala da yawa kenan, mughaffal kenan. Me yasa na kawo wannan? Saboda mahallin shahid mutum na nawa? Mutum na nawa? Madalla. Kuma akan wane ne? Ja'far ibn Sulaiman a cikin wannan isnadi. Tayyib. Sannan kuma sai mutum na gaba Abu Imran ko Aljauni. Eh. Sai kuma mutum na sai mutum na nawa? Sai Abdul Malik ko? Daga nan sai Anas dan Malik. To shi wannan Abu Imran al-Jawni thiqa ne. Amintaccen mutum ne yardadde, har Imam An-Nasa'i ya ce laysa bihi ba'sun, ba shi da matsala. Anas ibn Malik kuma wannan ba sai an faɗa ba. Ya rasu a shekara ta nawa? Ina so ku ringa riƙe wannan sanin, wato rijal da tarihin haihuwa da mutuwa ɓangare ne muhimmi na ilmul hadith. In ka ce ilmul hadith ya fi faɗi sama da ka ce mustalahul hadith. Araftum? Anas ɗan Maliku ya rasu a shekara ta 93 a magana mafi rinjaye. An gane? Yana kuma cikin sahabbai guda bakwai da ke da hadisai sama da 1000. Ya ce sab'un min as-sahbi fawqa al-alf qad naqalu min al-hadith an al-mukhtar khair mudar Abu Hurairah Sa'dun Jabirun Anas Siddiqatun wa Ibn Abbas kaza Ibn Umar. Shi kuma al-Imam al-Suyuti ba haka ya faɗa ba. Ko? Ya ce wal mukthiru na fi riwayatil athar Abu Hurairah tayyalihi Ibn Umar wa Anas wal bahru kal Khudri wa Jabirun wa zawjatun Nabi. Duk ma'ana ɗaya suke bayarwa. Su bakwai waɗanda suka fi kowa zamantowa rumbun hadisai, Anas na cikinsu. Allah ya ƙara sabon annabi daraja. To hadithin yana cewa manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah ya sanya mana lokaci, shine waqatalana. Annabi ya sanya mana lokacin da ya kamata waɗannan abubuwa mu dinga yanke su. In ka yanke farce yau 25 ko da shida ne ga watan Rabiul Awwal, to kar ka bari 25 ga next month da ƙarin kwana 10 ya wuce baka yanke farce ba. In ya wuce kwana 40 ka yi sabo. Musan da wannan. Ko da dai mutane halitta halitta ne, wani farcinsa na tsirowa da sauri, amma ni ina ganin da wahala a ce ka kwana 40 farcinka bai tsiro ba. Ina tsammani suka ce an ma fi so kafin 40 ɗin. Da wahala sati 2 farcinka bai fito ba. To kaga wannan ya nuna maka masu ganin kamar wani wayewa ne, kaga yara su bar farce yayi tsawo ɗin nan, kaga babu kyau. Mai kamata ba, kana da civilization, kana da karantarwa ta musulmi, kamata ka kiyaye. Araftum? Tayyib. Saboda haka sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ajiye mana lokaci na yanke farce. Qassu sharib tukun ko? Datse gashin baki. Shi ma gashin baki in ya fito maka, kar ka bari wuce kwana 40 baka datse shi ba. Ka rage shi. Maximum kwana nawa? 40. Wa taqlim al-adfar, da kuma yanke farce, taqlim. Wa halqil ana, da kuma aske al'ana, shine gashin mara, shine al'ana, shine kuma al-istihdad kamar da zo a baya. Wa natfil ibt, da kuma tsige gashin hamata. Al'alamatu bin Baz ke cewa, Allah ji kamalan, idan mutum Ya zama yana masa wahala a ce ya tsige gashin hamata, idan ya sa almakashi ko makina ko sheva ɗin nan, an gane, ko ya sa fauda ya yi. Sai dai ɗaya daga cikin malaman na cewa kuma sai dai in za ka jure ka tsige ɗin to ya fi lada. To wannan lamari yuridullahu bikumul mu mun zaɓi ɓangaren sauƙi ɗin. Har yake cewa yawanci samari, ku ji wata magana ne ban taɓa jin wannan ba, in ji ɗaya daga cikin malami Muhammadu Munajjid kenan, yake cewa samari alamar balaga dama fitowan tsirowan gashi a wannan yanki, mata da maza. Ban san ko daga likitoci ya samu wannan magana, yake cewa amma na saurayi zai iya cizgewa nan take. Allahu alam. Ina ya samu Allahu alam. Yace inda mutum zai saba da yi to kuma har ya girma zai saba da yi. Amma shi ma yake cewa idan ka sa misali fauda ko aska ko almakashi la ba'sa bihi. To tunda yake haka ne sai ka je zuwa ga mai sauƙin. Amma dai an sanya mana lokaci, an wakata mana kada wuce kwana nawa. Mu kiyaye wannan da kyau. In baka san nan ka sani daga yau. In yau ka yanke farce to kai targeting kwanaki 40 masu zuwa. Idan ka yanke kafin lokacin ya mafi. Amma wai kar ka bari ne, ba ci ka bari sai ka 40 din ba misali, lalala. Abinda aka ce kar ka bari ya wuce kwana nawa? 40. Ina. Rage gashin baki, rage farce ko da aske al'ana muka ci gashin mara, wani tufil ibd da kuma cizge gashin hamata. Sannan kuma ce Allah na turuka akthara min 40 yawma, ga mahallin shahidin. Kada mu bar su su girma su wuce kwana 40. Wa qala maratan ukhra, wani lokaci kuma sai ce 40 laylatan, darare 40, yawman ko laila. To wannan muna ƙara jaddadawa, malamai suka ce wannan hukunci ya haɗa da maza da mata, banda gashin baki wannan ba na mata ba ne. Amma duk sauran yanda farce ke tsiro wa ɗa namiji yana tsiro ma ya mace, yanda gashi ke tsiro a waɗannan wurare haka Allah ya halicce mu gaba ɗaya. Saboda haka ku sani, ku sanar da iyalanku hikimar irin wannan na ba ka ji ka tashi ba, ka fara aiki da abu. Na gaya muku haƙoƙin manzala guda 13, daga ciki me ɗa'atuhu fi ma amara, yi mai ɗa'a cikin abin nan. Ba in ba ka mutum mai fa'idan sauran karatu misali. Allah ka ba mu ikon ji, ka ba mu ikon aikatawa ya rabbal alamin. Hadisi na 15, babu ihfa'i sharibi wa ifa'il liha. Sabon babi, babi da ke magana kan ihfa'i sharibi, kwalkwale shine ihfa, kai matuƙa wajen kawar da gashin baki. Still da ana ƙara mana magana. To da wannan ne wasu ka ce a to kai ana ma nufin ka aske shi ne gaba ɗaya kawai. Riwayar Tirmidhi kenan. Mas'ala ce na ga muku da malamai suke da kai kawo akai, amma wasu na ganin a kawai dai a rage shi ne har fatan nan ta fito. To shine ihfa. Saboda haka kwalkwale gashin baki, mustache, da kuma ifa'ul liha, cika gemu a bashi cika. أخبرنا عبيد الله ابن سعيد قال حدثنا يحيى وابن سعيد عن عبيد الله أخبرني نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال أحفوا الشوارب وأعفوا اللحى. Wannan hadisi na nawa? Na 15 kace? Na 15 ne ko? Jamil. Aina. Mutanen da ke cikin wannan isnadin su ne suwa? Mutum nawa ne? Na'am? Khumasi ne ko? Na'am? Biyar ne ko? Ubaidullah ibn Sa'id shine ibn Yahya ibn Bar al-Yashkari. Abu Hatim ya ce a kana min thiqat.
A yana cikin amintattun mutane. Kaga ya hai. Ya rasu a shekara ta 141. An gane ko? Sai kuma wa? Yahaya ibn Sa'id al-Qattan. Waye? Ai wannan ba a tambaya sai. Al-Ahwal kenan. Yana cikin awthaqin nas. Sai Ubaidullah Ibn Umar ibn Hafs ibn Asim ko dan Umar dan Al-Khattab. Ya rasu a shekara ta 145. Fiqa ne, hafizi ne, muttafaqun alaihi ne shi. Shi kuma ya samu daga wa? Nafi. Nafi'u yaron wane ne? Maula Ibn Umar. An ce asalinsa mutumin Andalus ne. Ibn Umar, Nafi'u. Shi na taɓa gaya muku yana cikin malaman Imamu na Malik. In ya zauna yana karatun hadisi a masallacin Annabi ba kowa a gaban shi sai mutum ɗaya, Imam Malik. Ita ni ban damu da taron ba ai. Saƙon ne Allah zai kai shi ga duniya. Sai suka ce to kaga da Maliku ya tsaye karatun sai gashi Allah ya iyar da ilimin Nafi'u ta hanyar Maliku miliyoyin da ba su da iyaka. Yanzu in ka ɗauko misali Muwatta ta Imamu na Malik ko kuma isnadin Imamu na Maliku an Nafi an Ibn Umar an Nabi, mutum nawa? Mutum nawa? Akhbarani Nafi an Ibn Umar an Nabi. Maliku ne kawai ke da wannan, shine ath-thuna'i kenan, saboda kusacin lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Araftum? Mutum ne taqi, akan ce Nafi'u Maula Ibn Umar, har ana kiran isnadinsa silsila mai az-zahabiyya, the golden chain of transmission, golden. To a cikin wannan isnadi mun samu idan ka ce Nafi'u sai wa? Shi shine Nafi'u mai karantarwa malaminsa Imam Warsh, malaminsa Qalun, shi ma Nafi'u ne ai. Sai mu ce ba shi ba ne, shi wannan daban wannan daban. Fi ma'alam an samu daga ainihin Nafi'u wanda wannan hadisi wato ainihin hadisi na nawa ne muka ce? Na 15 ko? Ingantacce ne. Imam al-Bukhari ya rawaito shi a wuri 4, Muslim a wuri 3, Abu Dawud a hadisi mai lamba 1190 da ainihin 9, Tirmidhi a wurare 2, Imam Nasa'i ya rawaito shi baya ga nan wuri a wurare har kama guda 3. Imam Malik Muwatta a wurare har wajen guda ainihin nawa wuri ɗaya, Imam Ahmad a wuri ɗaya har guda 5. Hadithin hukuncinsa kamar da muka ji sahihi ne. To me yake cewa? Yana cewa ku ƙwalƙwale gashin baki sannan kuma ku ainihin cika gemu. Da yawa malamai sun tafi akan cewa hatta gemu har nan ɓangaren gemu ne. Ba za ka zo ka saɓe nan ka bar nan ba kawai, la, ka bar shi. Kuma kowa da irin halittarsa. Wani Allah ya yi shi shagiri ne misali. Kuma ni ba na ba da shawara mutum waye je ya nemo wani mai ya shafa saboda gemun ya fito. A tunda Allah bai yi ka haka ba ka bar shi, ba sai ka sa wani mai ba. Araftum? To amma yanzu ka dubi duniya yau, wanda ya aje gemu na sunna ana faɗa da shi. Sai ya samu kafiri ya aje saboda manufarsa ta kafirci, kaje kuma ana yaba mai. Idan ka san wannan addini na Allah ne, zai jarraba masu bin sa ya ga ƙwarin imani. Allah ka haɓaka imanin. A yau za ka ga malamar coci ta yi shiga kamar hijabi, ana kiranta nani, ana mutunta ta. Amma mai hijabi fa ana ce mata zarafi. Faransa ba musulmi ne? 5% na Faransa musulmi ne, 51% 'yan Roman Catholic ne, 40% ba ruwansu da addini. Faransa kenan. Ko musuluncin na haɓaka, Duk Turai ba inda ke da yawan musulmi irin Faransa, sama da miliyan 8. Hatta a jami'ar Sorbonne, kamar ka ce Oxford a England, akwai malaman musulunci. Babban masallacin Juma'a da ke birnin Paris, amma me ke damunsu? Sun koma tarihi ne. Lokacin da musulunci ya shiga Andalus, zamanin Abdurrahmanu Dakhil Sakrul Arab, sai da musulunci ya rayu a Pyrenees, tsakanin Pyrenees da Paris kilomita ainihin duka duka 70 ne. Sai da musulunci ya shimfiɗa adalci shekara 170. Sun san abin da ya faru, wannan ne ke tsorata su. To amma wanda ya ce zai masamaniya kaki na sha faɗa, bismillah. Wai kare da ya ɗaga fuska sama sai ya ga wata, sai ɗauka ai gurasa ce da mai gidansa ya bashi, gurasan da miya da ƙanshin miya mai gidansa ya bashi. To da ya ga wata ya ɗauka watan ne gurasa, sai fara haushi, yana ma wata haushi. Gurasa ta ki faɗo, Allah sai dai ka mutu da bakin cikin ka ya kai kare. Darajar manzo ta wuce haka. Ya kai makaron ko makaroni ko makaruh, makruh, babanka eh makiri. Haka na rubuta a cikin page na ce makiri. Baban babanka Napoleon Bonaparte, wanda aka haifa a 1769, ya yi mulkin mallaka, ya taɓa cewa shi yana so, shugaban Faransa ne lokacin da ma mulkin ke mulki ba ma yanzu ba, yana so ya samar da tsari na mulkin duniya, amma zai gayyaci masu hankali ne da masu ilimi, kuma wannan tsari zai ginu akan karantar Ƙur'ani da manzon Allah ya kawo. To kaji ya kai Macron, ya kai mal'uni, ga abin da ubangidanka ya faɗa. Sir George Bernard Shaw ya ce wannan mutumin Muhammad, he should be called the savior of humanity. Ku kira shi wanda ya ceci al'umma daga faɗawa halaka. Amma bai musulunta ba. That's a different issue. Shi ya sano. Amma dai Allah ya matsa bakin ya faɗi gaskiya. Michael H. Hart a littafinsa mai suna The Hundred cewa yana rubuta littafin nan na tsamo mutum 100 ne da suka fi kowa alfanu ga duniya, kuma kowa na bashi lambarsa. Muhammad shine number one. Waye matsa baki? Michael H. Hart, professor ne na astronomy a America. Ya rubuta wannan littafi. Wata ran ya je yana lecture a London, sai suka ce, ba kai ne kace Muhammad number one ba? Suka yi ca a kan shi. Sai ce ku yi haƙuri duk ku tsaya, kun ƙare? Eh, mun ƙare. Kawo da ce ku tsaya. This man, yana nufin manzon Allah ke. This man, wannan mutumin a 611 ya fito a Makka yana cewa ni manzon Allah ne. Mutum huɗu suka yi imani da shi. Abokinsa, yana nufin wa? Da wani yaro ɗan ƙarami, yana nufin wa? Da wani bawa, yana nufin wa? Da matarsa. Ya ce iyakansu kenan. Ya ce to yanzu yau shekara 1400 ba a taɓa gano cewa ƙarya yake ba. Ya ce ƙarya, ƙarya ta sha ƙarya, kai wannan shekarun ba gane ta ba. Fure take? Malam sai hall ɗin ya yi tsit. Dole kanwarwa har ma da ƙememe. Ce ba ku da hankali. For these years ƙarya ba za ta kai wannan lokacin ba gane ta ba. Ya ce sannan yana da mutane wajen 1.8 billion. Billion fa? Ya ce kuna tsammanin duk waɗannan mutane masu tarin yawa duk sai musu ƙarya ba su gane shi ba? Michael H. Hart kenan. Ya ce sannan kuma na uku, wannan mutumin mabiyansa a shirye suke su zage su mutu don kare shi. Ko ina son ɗaya ya mutu saboda kare Isa Almasihu? Ai shi kenan. Haka za ka ji abin da Mahatma Gandhi ya faɗa, Sarai Nadu ya faɗa.
Hatta ɗan sarauniyar Ingila na yanzu mai jiran gado, Yarima Charles, da uwa ta cinye masa lokaci ba ta mutu ta bashi ya hau gado misali. Har ya tsofe misali. Yana cewa in akwai addinin da ke da chances na mamaye Ingila, to musulunci ne. Ni da idona na ga masallaci a South London da na je London, asali wurin synagogue ne na Kiristoci, na Yahudawa kai, suka sayar ya zama katoton masallaci. Masallacin da aka kashe mahaukatan kuɗi aka gina, masallaci menene a birnin Atlanta a Georgia. Na je masallacin, sun kashe wajen dala tafi wajen miliyan kusan ainihin 8 wajen gina ta. A duk Georgia headquarters ba masallaci irin wannan. Malam, wake wannan aikin ne? Ba su da hankali ne Macron? To amma me za ka faɗa game da ƙasar da take ganin Faransa kenan? Ta ce duk wata ƙasa, duk abin da ya ma Faransa daidai, to ya kamata ya ma kowa a duniya ma daidai. Eh, su ne mizanin gane daidai. Su ne mizanin gane daidai. Da haka da suka zo mulkin mallaka sun fi kowace ƙasa mugunta, da ita da Portugal da Spain. Suna da abin da suke kira da Faransanci politique d'assimilation. Politique d'assimilation. Policy of assimilation. Dole ku narke ku zama su kawai. Haka suka yi a Morocco 1912. Sai da suka yanka malaman musulunci 400 nan take dare guda a Chadi 1917. Faransa? A'udhu billahi min Faransa. Shekara 132 suka yi mulkin mallaka a Algeria. Tun daga 1830 zuwa 1962. Sun kashe mutum miliyan 3 musulmi. A wani gari da ake kira Al-Aghwat. Aghwat, ka bincika a cikin Algeria, wallahi sai da suka share kashi 2 cikin 3 na mutanen garin, suka halaka su. Gaba ɗaya, ƙuna da halakawa. Two-third. Idan garin na da mutum 90,000, sun halaka nawa kenan? 60,000. Faransa da suka ce sun ba ƙasar Gini Conakry, ban son yi wannan magana ba, wannan lecture gobe ne. Na shigo na ɗan taɓo kaɗan daga cikin abin da zan faɗa gobe Allah kai mu. Amma sai da suka ɓamɓare kwalta na ƙasar bayan samun 'yancin Gini 1958. Duk abu na tarihi sai sun gama da shi. Dole ko ku zama assimilated. Dole ku zama su kawai. To waɗannan mutane, waccan aya ta yi aiki a kansu, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha wa kadhalika me? Ba haka Allah ya faɗa ba? Ita Ingila ɗaya munafukar ce ai, amma ita sai ta yi munafinci ta hanyar indirect rule. A yi muku mulki ta hanyar shugabanninku. Ita banda Faransa, ita ka kai tsaye ne kawai sai an murɗe ka. Amma nan suka yi ta bayan gida, da suka je ƙasar Inyamurai ba su da sarakuna, sai suka ƙirƙiro warrant chiefs. Haka suka yi. To waɗannan mutane ba za ka yi tsammanin kirki game da su ba. Amma albishirinka ya kai Macron ko Macron ko Makiri. Da fata an gane ko? Ƙarya ka ta sha ƙarya. Ku ci gaba da ƙaurace musu. Waɗanda kayayyakinsu guda 40 ɗin nan ko 30, za mu ji wasu daga ciki. Ɗaya dai zan gaya muku shi, mun sha faɗa. Bic Biro. Bic Biro yaushe fara shigowa kasuwa? 1945. 1945 ya fara shigowa kasuwa. 45. Ya kun da suka yi tun 1907. 45. To ai ba biro ba ne Bic, hatta sheba ɗin nan akwai sheba mai suna Bic. Ai sunan kamfani ne ai. Ko babu sheba mai ruwan mai? Duk ku ƙaurace musu. Wallahi in baka yi ba, abin da za ka iya kuma kaki, sonka da manzo Allah ashe da alamar tambaya akai. Abinda za ka iya kenan. Tun da ƙaurace maka na kai ma tattalin arzikinsu naushi.
Su durƙusa ƙasa. Allah ka saukan musu da abin da ya dace da su. Lokaci ya yi. Mun samu hadisai nawa yanzu? Mun ƙarasa su? To abin da muka faɗi daidai Allah ka ba mu ladansa. Kurakuranmu Allah ka yafe mana. Allah ka ƙara ma annabinka wasila da daraja da salati mai daraja a kan shi. Ka ƙasƙantar da kafirai da sauran munafikai da maƙiya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.